Don Allah, Allah. Ya
Masu kallon mu da sauraro, barkanmu da arzikin saduwa cikin wannan shiri na Shata Ikon Allah, kundi na huɗu, wadda muke za mu tattauna ne akan abin da ya shafi rayuwar Alhaji Dr. Mamman Shata da kuma waƙoƙinsa. Daga baya wanda za mu kasance tare da Dr. Lawal Musa Ɗangwari, malami a jami'ar ABU da ke Zaria. Alhaji Dr. Mamman Shata dai fasihi ne a wajen waƙa, in dai aka ce waƙar da Hausa ake yin ta, wanda yana da waƙoƙi sama da 10,000 a ƙiyasin waɗansu masana waƙoƙin Alhaji Dr. Mamman Shata. To, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Shata Ikon Allah, wanda za mu tattauna akan rayuwar Dr. Mamman Shata da kuma waƙoƙinsa. Don haka a sha kallo lafiya.
Kowa Katsinawan Dikko da kuda Kanawan Dabo da mutanen Zazzau, Gauraya da Jasawa namu, Fillani.
Masu kallon mu, barkanmu da arzikin sake saduwa a cikin wannan shiri na Shata Ikon Allah, kundi na huɗu, wanda kashi kuma na huɗu a wannan karo, wanda za mu tattauna ne game da rayuwa da waƙoƙin Alhaji Dr. Mamman Shata tare da Dr. Lawal Musa Ɗangwari, malami a jami'ar ABU da ke Zaria, wanda shi ke ba mu fashin baƙi akan abin da ya shafi waƙoƙi da rayuwa da mutanen da Alhaji Dr. Mamman Shata ya waƙe. To, a wannan mako za mu dubi irin tambayoyi ne da mutane suka yi, wato masoya Alhaji Dr. Mamman Shata, kan abin da ya shafi waƙoƙi da rayuwar Alhaji Dr. Mamman Shata. Dr. Lawal Musa Ɗangwari, mu shiga cikin wannan shiri. Amma kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, ga wannan waƙa na Bakandamiya. A'a ya Allah don Allah, Allah. Kasance da mu masu kallon mu.
Allah don Allah, Allah. Ya hadin dan girman zata Allah, Allah, har yau ni ce yi, ba ku samu canji na ba, balle in zauna. Wai in ce zan huta, in dai ɗan samu in sarara, a wani hutu Shata, ka riƙa dai. Gwamnan giwa mai ban tsoro na Habu ɗan Ibrahim, kyarkeci mai wawa kura ɗan yaro, zaki mai tarin ƙarfi ɗan Iro. Kowa ya san kowa Katsinawan Dikko, ku da Kanawan Dabo, da mutanen Zazzau, Gauraya da Jasawa namu. Fillanin Yola, Shata tafi Gombe kai ne, balle Bauchin Yakubu. Mamman shiga nan ni ne, sun san ni, na san su, Shata ne, to kuma kaka. Idan goro kan gafiya, jini ke kamar malami gwanin tamsiri. Amma malamin, amma fa gwani a ja baki ya fasa, ba tare da yin tsoro ba, dan ba a Gwaninta da tsoro malam. Mai tsoro ba shi gwaninta, kowa ne ne kuma ko ɗanwa. Allah ko matsoraci ba shi zama gwani kowa ne ne. Eh? To, haka ne. Matsoraci ba shi zama gwani kowa ne ne. Ka zama kamar ni hilin waƙa. Sararin waƙa ban san tsoro ba in na fito Shata ne. Kun san shi, ya san ku, kuma kaka, eh? To. Na abu mai ban tsoro ɗan Ibrahim kyalkece mai wawa kora ɗan yaro. Ku riƙa mu gani ‘ya'yana, Allah ya yarda. Eh? To.
Madalla masu kallon mu, ina fata kun ji daɗin wannan waƙa na Bakandamiya, kuma kun ji inda yake ambaton wasu kalamomi masu fa'ida da kuma ilimantarwa cikin waƙoƙinsa. Dr. Lawal Musa Ɗangwari, gare ka, ci gaba da ba mu amsoshin tambayoyin da waɗannan bayin Allah suka rubuto.
Sannan kuma da Presdo, wanda shi kuma yake neman wato waƙar da Shata ya yi ta ƙarshe a rayuwarsa. Lokacin Shata ya yi waƙa ta ƙarshe a rayuwarsa, ni Allah ya bani dama ina tare da shi. Ya yi 'yan waƙar, ita ce tafi tsawo wadda aka yi a daren da aka sallami Akagege a matsayin gwamnan soja a jihar Katsina. Marigayi Alhaji Umaru Musa Yar'adua kuma ya anshi mulkin jihar daga hannun shi. To a wannan daren mun je Government House, ana ita wannan dinar ta bankwana da gwamna Akagege. Muna tsaye da wani aboki na, Allah ya ji kansa rahama, Alhaji Alruwa, sai ga Shata ya shigo. Muka je muka gaishe shi, ya fi wayewa da Alin fiye da ni. Ce kai Ali, ce kai ne, ce shi ma kalle ce a kai ne, kai ne, ce ya ci tukuru. Ya ce a je a ɗauko kujeru, aka ɗauko kujeru, shi ya zanna tsakiya, mu muka sashi, ni ina hagu, Allah dama. Sannan ba mu kai ga nisa cikin tattaunawa da muka yi a wannan lokacin ba, sai ga kuma garkuwan shi, wato Alhaji Sirajo Mai Asharalle, ya zo ya zauna gaban shi. Mun samu sama da awa 2 zaune, mu ɗauko wannan, mu jefa wannan, a janye wannan. Ana can kuma ana ta maganganu na ana bankwana da gwamna. To bayan an kira Shata ya zo ya amshi stage ko kuma ya hau dandali, a ranar ne na tsinke na gane al'amarin Shata sai haƙuri. Domin farko dai ya tashi ya je yawo, ya taɓa ruwa, ya fitsari na jin ya kai sau 5 a lokaci ɗaya kenan. Sannan na uku, na biyu, sanda ya hau yana waƙa, kana kallon hancin shi yadda yake zubar da majina yana shafewa. Kai da ka gani ka san sai dai haƙuri. Domin ba irin Shatan da muka saba gani ba ne lokacin da muke zuwa yana wasa a gidajen da yake wasa a Katsina. Gidan Sa'i ne, Nasara, gidan Yashi ne, da duk irin waɗannan wuraren waɗanda yake zuwa. Ran nan sai na ga Shata kamar wani mutum daban. Ya yi waƙar Sarkin Daura, wadda ta tada ma kowa tsimi da hankali. Sannan kuma ya yi waƙar marigayi Sarkin Katsina Muhammadu Kabir Usman. Allah ji kansu da rahama. To bayan an gama wannan kuma, wan shekare aka tafi da safe aka rantsar da Umaru Musa a matsayin sabon gwamna. To nan ma ya taɓa wa'annan 'yan waƙoƙin kaɗan. Allah ya ji ƙan martaba Sarkin Kano yana zaune yana kallon Shata. Shata kuma ya yi ƙoƙarin ya yi abin da ke, amma kai da ka gani a lokacin ka san tafiya ta yi tafiya. To kuma daga lokacin ne aka ce daga wannan wurin ne Shata na komawa Funtuwa jiki ya rikice. Gwamnan jihar Katsina Umar Musa, Allah ya ji kansa rahama, ya ba da umarnin cewa a ɗauke shi a tafi da shi asibiti Kano.
To kuma haka Allah ya yi can, Allah ya anshi shi. Allah ji kansu da rahama su duka.
Dokta, gaskiya ne wannan abin da ka faɗa. Masu kallon mu, cikin abubuwan da waƙoƙin da Alhaji Dr. Mamman Dr. Lawal Musa Ɗangwari ya ambata game da Alhaji Dr. Mamman Shata, bari mu dubi ɗaya daga cikin waƙoƙin da ya ambata a cikin bayanin da ya mana yanzu. Don
Birnin Dikko, 13 daidai, Garba gagada garami, Garba nan muka zauna, Garba nan muka zauna, ga biya ga taba, ga ruwa ga nama, ga ruwan ga rairai, kuma ga inuwa ta giginya, ga ruwa ga rairai, kuma ga inuwa ta giginya. Abu a nan muka zauna, abu a nan muka zauna, abu ya buɗe tashi, mu ma mu buɗe namu. Da abin ya yi nisa, da ruwa ya ishe shi, Garba sai ya zungure wannan, ya kai bugu bisa wannan, ya keta rigar wannan, ya firge gyauton wannan. Na tashi ina lallashi, ina Garba jikan Garba, kai ka tara abin nan, Garba kakka watsa abinka, Habu kai ka tara abin nan, Garba kakka watsa abinka. Ina ta dai lallashi, ina Garba jikan Garba, kai ka tara abin nan, Garba kakka watsa abinka. Duk da dai ya watsa abin. Kamo gida man zauna, sai na je Batsari, saboda na ji labari, an ce mani ya bar tsoci, Garba ba ruwa a gabansa. To sai na tai Batsari, na tadda Garba jikan Garba, na gaisuwa ga uban shi, na zo na tadda shi ofis, na ce Garba jikan Garba. Sai ya ce mai waƙa, je ka gida in yi soka. Na zo nan gida na yi Garba, ina jiran shi jikan Garba. Habu ya taso ofis, ya zo gida muka zauna, na ce Garba jikan Garba, ni na ji labari, an ce mani ba ka tsoci, Garba mi ruwa ya yi ma, aka ce mani yau ka bar shi. Kankana ɗan sarki, Garba jikan sarki, ga ka kana ɗan yaro, ga lafiya a jikinka, aka ce mani ka bar tsoci. Ya ce mani kai mai waƙa, ai na ji faɗan tsoho ne, kuma yanzu watan azumi ne, da rana ba a tsoci. Na ce Garba jikan Garba, zo mu je gidanka mu zauna. Muka tafi ɗakin Garba, sai na kulle ƙofa, kuma na kulle windo, na ɗau ruwa na girki.
To madalla masu kallon mu, haƙiƙa masu iya magana suka ce Shata ikon Allah ne, kuma da gaske ne, in dai fagen waƙa ne sai dai ka masana jami'an tsaro sai dai ka ce masa cansa, don kuwa ya rufe ƙofa gaba ɗaya wanda har gobe ana kewan Alhaji Dr. Mamman Shata. Dr. Lawal Musa Ɗangwari.
Shata ya yi ta Gagara Badau ko? Wai da wane ne yake? Ina shi ne tambayar ko? To ita Gagara Badau ba mu cika son magana a kanta ba. Amma saboda yadda mutane suke da buƙatu, mutane da yawa sun yi maganar waƙar. Sannan kuma ni daga baya binciken da na yi na gane wajibi ne jama'a su gane abin da ita wannan waƙar ta ƙunsa da abin da ya sa aka yi ta. Abubuwa ne na tarihi a shimfiɗe a ciki. Na samu dama mun yi magana mai nisa da Allah ya ji kansa Wamban Katsina Alhaji Abba Kalli. Ya gaya mani kai tsaye, wanda ina da shi a rikoda aje, cewa waƙa ce ta saɓani wadda ta taso Tsakanin Shata da Sarkin Musawa Usman Liman, Allah ya ji kansa rahama. Ina son mutane su gane cewa mahaifin Shata sarkin fadar Usman Liman ɗaya kenan. Sannan irin yadda Shata ya yi buri, ya yi buƙaci Allah ya ba Usman Liman sarautar Katsina, kowa ya san babu wani ko sarkin da ya zama sarkin, wato Usman na Gwandu, Shata bai yi mai irin wannan fatan ba. Domin a cikin waƙe-waƙen da yake ya yi magana, duk da Durbi ya ji sarauta, mu je gare mu sheke ayar mu har mu ya da fatare mu murna ta mu yayare, duk waƙoƙin a saurari. Saboda haka su Mamman Shata sun sa rai ƙwarai cikin iko Allah cewa Usman Liman shi zai gaji mahaifin shi Muhammad Dikko. Amma Allah da iko ne kuma Usman Liman bai gaji Dikko ba, sai Usman na Goggo ya gaje shi. Abinda ya kawo waƙa wannan, insha Allah za mu zo mu fiddo shi, ba gagara ba ɗau za mu yi. Amma wajibi ne mutane su san menene ya kawo wannan waƙar, wadda waƙa ce ta fallasa wadda ba a taɓa yin irin ta a tarihin adabin Hausa ba, kuma ba a taɓa yin wata waƙa ta abin da za mu kira zambo wacce tasirin da wannan ta ba. Me yasa? Me ya kawo ta? Insha Allah za mu kalli wannan idan tafiya ta yi tafiya, za mu tattauna a kan shi mai program wanda wannan kaɗai za mu kalla. Domin Abba Kalli, na yi sa'a, a lokacin shine sakatare na Kanke Local Government. A lokacin kuma Usman Liman, Allah ya ji kansa, Durbin Katsina, shine chairman na local government din. Abba Kalli ne mai sakatare. Na ɗauki sama da shekara 3 ina zarya wurin shi mai magana kan abin da ya shiga tsakanin Mamman Shata da Usman Liman, yana kiyawa. Amma na gaya mai gaskiya, na ce, shin yanzu daga radda aka ce ku Usman bai babu ku, wanda ku da ku gaban ku aka yi abubuwan nan, na ce shin yanzu wa zai ji abin da ya faru a duniya kuma? Shikenan sai ku mutu da wannan tarihin da wannan. Sannan ne na samu ya yadda muka zauna mun yi hira ta kai ta awa 5 akan wannan abubuwan, wanda su ma za mu kalle su in Allah yadda. Baya ga shi, na jin akwai Faruku Muhammad, muna son tarihin waƙar Shata ta Konni da Dogon Dutse. Hanya ta ce ka nisa gobe tsakanin Konni da Dogon Dutse. Waka ce mai kyau. Ya ce daɗin shi da wannan hanyar, wato ga tsawo, sannan kuma ga tuddai, babu kwanoni, hanya ce straight. Wannan waƙar sai ta sa da hanyar daga Konni har Dogon Dutse, domin in tabbatar da abin da Shata ke faɗi, kuma yadda yake faɗi haka na same ta. Ba ni mancewa a lokacin akan hanyar har da sauran bisashe na daji, wanda ba da lokacin da muka tasan makwanni mun hangi irin su raƙumin daji a kan hanya. In Allah yadda, ita ma wannan waƙar za mu kalli ta, domin akwai lokacin da zai zo wanda za mu kalli waƙoƙin da Shata ya yi ma wurare kamar Mambila. An ce in ana hawa Mambila, mota ta gama canjin ta kafta na ta tafiya kamar ba ta yi. Waka ce mai kyau. Insha Allah kuma za mu kalle ta kamar yadda nake magana yanzu. Sannan kuma sai akwai Muhammad Mambi ne ko? Shi ma ce don Allah waƙoƙin nawa Shata ya yi wa marigayi Sanato Ahmed Aruwa.
Dr. Lawan Musa Ɗangwari, hakika mun ji daɗin kasancewa da mu cikin wannan shiri da kai na Shata Ikon Allah, wanda muke tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa da waƙoƙin Alhaji Dr. Mamman Shata. Da fatan nan gaba ba za ka yi ƙasa a gwiwa ba, in muka sake gayyatan ka za ka kasance da mu don mu ɗora akan kashi na biyar. Masu kallon mu, ina fata kun ji.
Yanda tattaunawar mu ya kasance na tsawon kusan minti 30 tare da Dr. Lawal Musa Ɗangwari da kuma irin waƙoƙin da muka yi ta kawo muku wanda ya shafi rayuwa da waƙoƙin Alhaji Dr. Mamman Shata. A madadin duk wanda suka tallafa wannan waƙa, wannan shiri ya inganta, ni Suleiman Sa'idu Tura da na shirya da kuma gabatar nake ce da ku ku sa ido wani mako don ganin kashi na biyar na wannan shiri na Shata Ikon Allah, kundi na huɗu. Bisalam.
Ya Allah, don Allah, Allah. Ya da dandana ce mai jalla. Ya hajjun dan girman zati, Allah ya yarda, har yau ni ke yi, ba ku samu canji na ba, balle in zauna. Wai haƙin ce zan huta in dai ɗan samu in sarara, a'a wani hutu Shata, ka riƙa dai. Gwamalan giwa mai ba.